السلام على خير الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine karo na tara, shekara 9 a jere, duk da azumi sai na shigo wannan gida. Kuma na muku bayani abin da yake kawo mu wannan gida abubuwa ne guda huɗu. Na ɗaya, domin mu ga halin da kuke ciki. Mun san dalilai da dama sun kawo mutane cikin gidan nan. Wani kuskurensa ne, wani gangancinsa ne, wani hau ne, wani bakin uwa ne, wani rashin zuwa makaranta ne, wani shaye-shaye ne, wani matsautsayi ne, wani ya bige, dalilai dai iri-iri wanda gaskiya ba nan ne gurin zaman ku ba. Ka'ida kamata a ce duk kuna makaranta, kuna wajen sana'a, kuna wajen aiki, kun sa irin wannan uniform ɗin bai, kuna aiki irin wannan. Irin waɗannan ayyukan ya ce nan ne gurin ku. Kowa yanzu yana gaban babansa da babarsa yana ɗebo ruwa suna sa masa albarka. Amma duk wanda ka gani a kurkuku to ba ne ya kamata ya zauna ba. Wani ɗan kuskure aka samu ko wani rashin abubuwa suka kawo shi wannan gurin. To fatanmu shine mu gan ku, mu ga halin da kuke ciki, mu ga irin laifuffukan da aka fi da irin abubuwan da suka fi faɗa wa matasanmu na tsautsayi. Mu ko mu je mu sa addu'a a gaba akan Allah ya shiryar da matasanmu, ya gyara mana halayensu, ya kuma albarkaci rayuwarsu, ya kawo dalilin fitarsu, kuma ya sa fitarsu ta zama alkhairi gare su da addininsu da al'ummarsu da jiharsu baki ɗaya. Na biyu, domin mu ɗan zo muku da wani abu daga al'ummar musulmi wanda muke gabatarwa da tafsiri, muka musu bayani cewa su yi muku addu'a a cikin wannan wata. Domin kuma ɗinnan muna ƙaunar ku, muna son ku, kuma ina gaba ana ɗaura mutum ne don ba a son sa, wai abin da ake so ka gyaru in ka fita ka zama mutumin kirki. Saboda haka akwai addu'o'i da yawa da muka yi muku a waje, kuma za mu sake muku irinsu a nan. Muna fata kuma Allah ya amshi addu'o'in mu baki ɗaya. Na uku, domin mu gabatar da wa'azi, mu ja hankalin kanmu, mu san akwai aiki jajajir a gabanmu. Dole ne mu tsaya mu kyautata rayuwarmu, mu inganta ta, kuma mu yi abin da ya kamata, mu yi abin da ya dace. Sannan abu na huɗu, mukan duba mu ga kamar yadda kuka gani a waccan shekara da shekarun baya, duk shekara mukan yi ƙoƙarin waɗanda an sa musu tara ko na kaza, mu yi ƙoƙari. Akwai lokacin da muka fitar da mutum 100 da wani abu, ko lokacin da aka fitar da 50, 100, haka dai duk shekara. Yanzu ma mun karɓi list, za mu je mai nazari, za mu ga cewa waɗanda ya kamata mu shiga mu fita, mu ga cewa sun fita daga wannan gidan kuma sun je sun ci gaba da rayuwarsu. Ko muna fata kada Allah ya sa su dawo. Ina fata dai cikin wanda muka musu dalilin fita wani bai dawo ba dai, ina fata ko in akwai wanda ya dawo daga hannun gan shi, ba wanda ya dawo a cikin wancan. To kun ga alhamdulillah, in dai har waɗanda muka musu nasihan nan kuma aka biya wasu 'yan abubuwa aka yi musu hanya suka fita ba wanda ya dawo, to kun ga alhamdulillah an samu ci gaba mai yawa. Kuma akwai magana da muka yi da kwamishinan shari'a akan kwamitoci da na ga wasu jihohi sun kafa wanda suke nazari akan yadda za a inganta shi kansa zamantakewa ta kurkuku, a kawo abubuwa na more rayuwa a ciki, a kawo magana ilimi, a tsara inganta sana'o'i, sannan a duba ga waɗanda suka daɗe da wanda suka kamata gwamnati ta yi musu afuwa.
Wanda mun yi wannan a Kano, an fitar da wajen mutum 700 da wani abu da sa gwamna da kansa ya je kurkuku, kuma aka yanka sa maran sallah, aka sake ganawa, kuma aka wa matasa faɗa da yawansu sun samu sana'a da aikin yi, sun ci gaba da rayuwarsu. To wannan shawarar ma mun rubuta ta zuwa ga mai girma gwamnan Gombe, kuma insha Allah za mu sake binta mu tabbatar da wannan kwamiti yana aiki a jihar Gombe domin ƙara inganta rayuwar matasa. Domin gaya musu cewa lalle musamman su 'yan siyasa su ji tsoron Allah wajen ƙara wato kula da rayuwar matasanmu. Mafi yawa rigingimu ne na siyasa da kalare da matsaloli irin waɗannan, wanda wasu ba sa barin 'ya'yansu su shiga irin wannan, amma 'ya'yan talakawa su ake ɗiba su je su kashe mutane, su bubbuge mutane. Yanzu wani da azumin nan fa ana ta wa'azin nan fa, sai suka tare hanya, duk wanda aka taso daga tafsiri sai su caje shi su cire masa handset. To kaga me amfanin wannan? Kai ana ma wa'azi ka gyaru, kuma ka cire wani handset a wajen tafsiri. To kaga wannan ba daidai ba ne. Sai muke ga shaye-shaye da wasu abubuwa suna da alaƙa da abin da yake gurɓata rayuwar matasanmu. Da haka muka ja hankalin iyaye su daina tsine wa 'ya'yansu, su daina musu baki. Idan mutum ya yi abin kirki, babarsa ta ce Allah ya saka maka da alkhairi ya ma albarka. Idan ya yi kuskure a ce Allah ya shirye shi. To sannan sai mu shiga abin da ya kawo ɗin, shine wa'azi. Ba wancan na mana bayani cewa abubuwan da suke kawo mutane kurkuku suna da yawa. Wani laifinsa ne tabbas ya san yayi, kuma abin nan da yayi yana nan a kansa. Abin da ya kamata ya shine abin da Malam Ahmad ya faɗa cewa Malam Mai Ahadari ya ce wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, baya halatta mutum ya jinkirta tuba. Duk abin da ka san kana yi domin tafiya lahira zai iya zama a kowane lokaci. Wala ya ƙula hatta yahdiyani Allah, kada mutum ya dinga cewa ni ba zan daina ba sai Allah ya shirye ni. Fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlan wa damsil basirati. Domin wannan alama ce ta taɓewa, alama ce ta lalacewa, kuma alama ce ta toshewar basira. Wa shuruɗin taubatin nadamu alama fata. Abinda ake so mutum ya yi nadama a bisa abin da ya wuce. Ka cuci wani, ka buge wani, ka yanki wani, ka ɗau kayan wani, ka saɓa babanka, ka saɓa babarka, ka yi ba daidai ba, to annadamu. Abinda Allah yake so nadama. Ka ji ciwo, ka ji zafi, kada ka dinga cewa bari ma mu fita ma a ce ma gaba ma da ma abin da ake yi din ma ko ma me zai faru ya faru. To kakkai wannan. Annadamu ala ma fata. Mutum ya yi nadama a bisa abin da ya san ya yi ba daidai ba, kuma ya alkawarin Allah ya shiryar da shi, shi ma ya zama mutum ya je ya iyali. Akwai wanda muka haɗu da shi a tashar kuka, sai na ji ana ta kira na, da na waiwaya sai na ga wani ne, sai ke ce malam ka gane? Na ce ban gane ka ba. Ya ce ai ni ne ka taɓa tarar da ni a kurkuku a Gombe shekaru wajen 7 da ya wuce baya. To Allah ya sa na fito, kuma yanzu na zo na samu sana'a, ina aiki a nan gurin, kuma har na yi aure. Kuma ya ce yanzu haka na sai fili, ina nan ina tunanin gini. Ya ce yanzu kana da amarya? Ya ce yana da amarya. Ce ta lalle ka more. Alhamdulillah. Na masa addu'a, na ce to Allah ya tabbatar da alheri. Haka mun haɗu da wani shi ma a wata makaranta, yake ce mun shi ma mun taɓa haɗuwa da shi a nan, amma yanzu ya fita har ya samu admission yana karatu a makaranta. To shi ma na masa addu'a, na ce to Allah ya ba da sa'a. Haka muke mu ga cewa duk kun zama mutane, ya zama ku ne kuke riƙe da ƙasar wata rana. To kun ga wannan alama ce ta annadamu alama fata. Sannan ya ce wanniyatu ala Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umri. Sannan mutum ya ɗauri ɗamara cewa ba zai ƙara komawa cikin wani abu da ya san yayi a rayuwarsa na kuskure ba, matuƙar yana da rai ba zai sake komawa abin da ya a baya ba. Wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha. Sannan a yanzu ma da yake cikin kurkuku, kada ya yi amfani da wannan dama ya ci gaba da aikata kuma wasu laifuffuka a cikin kurkukun ma, wanda wannan shi kansa hau ne yakan iya faɗawa kan mutum. To daga cikin alamar tuba, idan tsakaninka da Allah ne, abin da ka yi tsakaninka da Allah ne, to sharaɗi uku yake da shi. Idan tsakaninka da mutane ne, to sharaɗi huɗu yake da shi. Idan Allah ka yi wa, to abin da Allah yake so tuba, ka ce Allah na tuba ba zan sake ba. Sannan ka dinga istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai.
Ka dinga 100 da safe, 100 da yamma. Astaghfirullah wa atubu ilaihi. Idan mutum yana yin 100 da safe, 100 da yamma, ko zunubinsa ya kai yawan kumfan kogi, Allah zai share masa su baki ɗaya. To sannan idan daga nan sai kuma wannan niyya ta cewa ko a gaba ba zan sake, in Allah ya bani wata dama ba zan sake koma cikin abin da na yi ba. Sannan kuma mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kyautata niyyarsa, ya tsarkake niyyarsa, ya tuba ne saboda Allah. Ba wai ya tuba ba ne don ya dama. Da akwai wanda zai tuba in ya ga komai ya rikice ya ce to Allah mun tuba dai, amma da ya ƙara samun dama sai kuma ya koma. To wannan Allah baya son masu irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin wani mutum wanda ɗan ta'adda ne, sai da ya kashe mutum 100 ba ɗaya. Sai nan ya wuce ya ji ana wa'azi, ya ce yanzu ni ɗin ma Allah zai yafe min duk da wannan taɓargaza da nai. Sai ya shiga masallaci ya tarar da wani mutum ya kime yana wuridi. Sai ya ce masa gafarta malam, ni ɗin nan da ka gani ɗan ta'adda ne, kuma ta'addanci na ya kai har na salwantar da rayukan mutane 100 ba ɗaya. Yanzu kana ga in na tuba Allah zai karɓi tuba na? Sai mutum ya ce kai ina, yaushe za ka yi wannan taɓargaza kuma ka ce a karɓi tubanka? Ya ce yanzu Allah ba zai yafe min ba? Ya ce a ina ba zai yafe ma ba. Ya ce to shikenan, dan me zan tsaya 99, ƙaran cike ɗarin. Sai ma ƙare wannan mutum ya cike ɗarin da shi. Yana nan dai sai ya ji ana wa'azi kuma a wani gurin. Sai ya ga wannan ko malami ne yana ta bayanin Allah da hanyoyin tuba da yadda ake yi. Sai ce gafarta malam, ka ji laifin da nai, ko ina na je sai a ce wai Allah ba zai karɓi tuba na ba. Ya ce a'a, ba wanda ya isa ya shiga tsakaninka da Allah. Abin da ya faru shine garin da kake zaune gurin ne ba kyau, ko ka ce ka tuba in ka koma to duk abokanka irin wannan ne. Sai a ce ah wani ka na dama, ina an yanzu muka fara me ta wai ka tuba kenan? Ina an mu tuba ba. Sai mutum ce kun ga fa ni ma fa hakan ne fa, ni ma fa na fasa tuban na janye. Kaga abokai kenan ko? Sai ce to garin zaka bari ka koma can inda ba a irin wannan, sai ka je ka tuba, ka yi ta sallah, ka nemi gafara Allah. Ya kama hanya ya yi rabi sai mutuwa ta same shi ana, ya faɗi ya mutu. Sai mala'ikun azaba suka zo, mala'ikun rahama suka zo. Waɗannan suna cewa a ba mu shi mu kai shi wuta, wannan suna cewa a ba mu shi mu kai aljanna. Sai Allah ya turo wani mala'ikan ya musu hukunci. Da mala'ikan ya zo ya ce to ku masu cewa ku kai shi wuta, wane dalili kuke da shi? Suka ce mu dai a rubuce wannan bawan Allah ba mu san ya aikata wani abin kirki ba, duk rayuwarsa ta'addanci ne da taɓargaza da cutar mutane, don haka wuta ya kamata ya tafi. Ce to ku kuma na rahama fa? Suka ce mu kuma mun ga yayi niyya ya tuba daga duk laifuffukan nan, har ya kama hanya ya yi ƙaura ya bar gari. To shi yasa muke ganin barinsa gari alama ce ta tuba, kuma gashi a hanya ma ya mutu. Shi yasa muke ga a ba da sunansa a kai wajen da za a masa rahama. To sai Allah ya wahayi zuwa gare su cewa ku auna inda za shi da inda ya fito, a ga ina ya fi kusa. Inda ya fi kusa a sa shi a nan. Ma'ana in ya fi kusa da garin da za shi, inda mutanen kirki suke, to ya ci albarkacinsu a yafe masa a kai shi aljanna. Idan kuma ya fi kusa da inda ya baro wajen mutanen banza, to a sa shi a wuta kawai. Da aka auna sai aka tarar ya mutu ne a tsakiya, daidai wa daida. To da Allah yana so ya masa rahama saboda kyakkyawan niyyarsa, sai Allah ya ɗan motsa jikinsa ya ɗan shiga cikin inda ya fi mutanen kirkin suke. Da aka sake aunawa sai aka ga da taƙi ɗaya ya shiga cikin mutanen kirki, sai aka ba da shi, Allah ya masa rahama. Wannan bawan Allah abin da ya cece shi kyakkyawan niyya da tuba da alkawarin da yawa Allah ba zai sake yi ba. To wannan yana cikin abin da Allah yake karɓar tuban mutum. Idan kuma laifin da kai wani kaiwa, kuɗin wani ka ɗauka, ko wani ka yanka, ko wani ka kashe, ko babanka ko babarka kaiwa cin mutunci, wanda suka yi kuka suka yi nadama suka ɗaga hannu suka yi ma baki, bakin ya kama ka. Kun san shi bakin uwa da bakin uba da kake gani, wallahi ko waliyin Allah ne kai uwarka taimaka baki sai ka ga ba daidai ba. Mun karanta muku kissar Juraiju. Juraiju mutum ne mai ibada, waliyin Allah.
Saboda tsabar ibada ma ya ƙaura ya bar gari, ya koma bayan gari, ya je ya bukka, ya shiga ciki, in banda sallah da salati ba abin da Malam Juraiju yake yi. Har sai ya ƙaurace wa baba, sai ya daina zuwa gaishe ta, yana ga sallah ya fi gaisuwar uwa. Yana nan yana ta sallah, uwarsa ta ta jiransa, ta ta neman sa. Aka ce ai ɗanki yanzu ya koma can bayan gari ya yi bukka, in banda sallah ba abin da yake yi. To sai uwar ta taso ta zo gurinsa da kanta, ta zo ta same shi yana sallah, ta tsaya ko zai gama, shi kuma sallah ba gama yake ba. Ta jira, ta jira, bai gama sallah ba. Ta ce Juraiju, Juraiju, tana kiransa. Sai ce Allahumma ummi wa salati. To Allah, babata tana kira na kuma gashi ina sallah. To haka sai ci gaba da sallah, sai manta da ita. Har ta gaji da jira ta koma. Ta sake dawowa karo na biyu, ta tarar da shi yana sallah. Ta sake kiransa, ya ce Allahumma ummi wa salati, ga sallata ga babata. Sai ya manta da uwar ya ci gaba da sallah. To a nan ne ranta ya ɓaci. Ta ga yanzu ni ne ma nake zuwa in kawo ɗana ziyara, amma ko ba zai saurare ni ba, wai yana sallah. Ta ce ya Allah ka haɗa shi da sharrin karuwa. Ita tafiyarta. Yana nan yana ta ibada har ya shahara. Duk gari an san labarinsa, shek wane, malam wane, wali wane, waye wane, ana ta faɗa a gari. Sai wata kyakkyawar karuwa a garin ta ce ni ko sai na fitine shi, sai na jefa shi cikin rigima. Sai ta caɓa kwalliya, ta caɓa ado, ta sa matsatsun kaya, ta fito ta zo ta same shi a gurin. Ta ja hankalinsa ya zina da ita, ya ƙi, ya fatattake ta, ya kore ta. Ta ce in ka san wata baka san wata ba. Sai ta shiga daji, ta samu wani makiyayi, ta ba shi kanta ya sadu da ita. Sai ta samu ciki. Da ta samu ciki, bayan ta haihu, sai ta ɗauko ɗan ta shigo gari, ta ce jama'a, wannan malamin nan, to wannan ɗan da kuka gani nasa ne, zina yadda ni aka samu wannan ɗan. Sai jama'a suka yo gayya, kowa da abin duka. Aka zo aka kewaye wannan hasumiya tasa, aka ce sakko munafikin banza, ka ce ibada kake, ashe 'ya'yan mutane kake wa ciki. Ya ce me na yi? Bai san hawa ba, bai san sauka ba. Aka rufe shi da duka. Baka ma sa abin da kai ba, gashi nan kawa mace ciki har ma ta haihu, ga ɗan nan ma yayi kama da kai. Aka dinga dukansa. Sai ya ce ku tsaya jama'a, ku tsaya ku ji ta baki na mana. Me ya faru? Aka ce ga abin da ya faru. Sai ce to ni ban san wannan mata ba, ban ma taɓa alaƙa da ita ba, amma ku ban dama ne sallah na roƙi Allah, na san watakila hau ne ya faɗa mu. To shine yayi sallah raka'a biyu, ya ce a kawo jaririn. Aka kawo jaririn, sai ya taɓa cikin jaririn, ya ce yaro yi magana ka faɗi waye babanka. Sai yaron ya buɗe baki ya magana, ya ce ba ni da alaƙa da kai, ba kai ne babana ba, babana wani mutum ne wanda yake makiyayi a daji. Da jin haka kuma sai jama'a suka ce akrama kalla afa kalla baraka. Aka ce bari mu mayan maka mu sake gina maka wata bukka ɗin amma ta gwal da zinare. Ya ce a'a, ku mai da ita yadda take. Wato ya san abin da ya faru, alhakin babarsa ne ya kama shi. To idan waliyin Allah alhakin babarsa zai kama shi, ni da kai ya za mu samu kanmu a ciki? Yanzu kowa ya tunani tsakaninsa da Allah, yana faranta wa mahaifiyarsa rai, yana faranta wa mahaifinsa rai. Wacce ta ɗauke ka ciki wata 9 kana mutsu-mutsu a cikinta, ta tashi da kyar, ta zauna da kyar. Wata ma in tana da ciki ga shiga layin asibiti, wata ma warin kashi take so, wata tana cin ƙasa, wata tana birgima kafin cikin ya zauna. Ta zo haihuwa ta fuskanci matsala huɗu, ko ta mutu, ko ɗan ya mutu, ko duk su mutu, ko duk su rayu. Ku duba girman yaro, ku ga inda yake fitowa da wahala, sai an riƙe wata, wata sai an mata operation, wani ɗan sai ya ƙara ta, ta haihu a haka kuma ta zo ta goya mutum yana shan mamanta, ya mata tumbuɗi, ya mata kuka, ya mata amai, ya mata zawayi, ya mata fitsari, ya hana ta bacci. Kullum tana layin asibiti don ta sama masa lafiya. Duk da wannan da ka girma, sai ya zama babarka tana cikin waɗanda ba ka ganin mutuncinsu. Babanka wanda ya auro babarka, ya biya sadaki, ya zo ya ci da kai, ya sha da kai, ya ci da ita, ya sha da ita, ya ɗauki nauyin rayuwarka gaba ɗaya, ba ka ganin mutuncinsa, ba ka ganin kimarsa. Don Allah kuna ga rayuwa za ta yi kyau?
To kowa ya tunani yanzu alaƙarsa da mahaifansa yaya take tsakaninsa da Allah. Kowa ya san abin da ya aiko. In sharri aka yi ma ka shigo nan ka sani, in kai kai laifi ka shigo nan ka sani, kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani. Kowa ya san tsakaninsa da Allah yanzu, ya san abin da ya mai kyau ne ko mara kyau. To saboda haka kun ga alhakin da ya sa wannan mutum ya samu kansa a cikin wannan yanayi kenan. Kun ga ashe kenan dole ne kowa ya nazari, ya duba ya ga menene hakkin iyayensa a kansa. To sannan idan haƙƙin nan ya samu mutane, bayan ka yi nadama bisa abin da ya wuce, ka yi alkawarin ba za ka koma ba, kuma ka daina a yanzu, to sai ka duba kuma jama'a da haƙoƙinsu. Haƙƙin nan idan na Allah ne, to shine za ka istighfari, domin Allah yana da hanyoyin yi wa ɗan adam rahama guda 10. Hanyoyin da Allah yake wa ɗan adam rahama guda 10 ne. Uku kai za ka yi da kanka, uku jama'a za su yi ma, huɗu kuma a bakka da Allah. Wanda za ka wa kanka na farko shine tuba. Allah ta'ala ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayanku, ya ku mu'minai, don ku samu rabauta. Ita qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina da kuka yi barna ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah, kada ku fidda tsammani daga samun rahmar Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Duk wani zunubi da kai Allah sai ya yafe ma in ka tuba. Na biyu istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ka zauna kai ta istighfari. Yanzu ka samu dama, an ce da aka shigar da wani kurkuku ya ce alhamdulillah, dama ban haddace Qur'ani ba. Da ya sa Qur'ani a gaba kafin a fidda shi ya zama Alaramma. Shikenan ya fito a matsayin Alaramma, ya haddace Qur'ani izo 60. Akwai lokacin da aka yi gasar Qur'ani ma a wani kurkuku, hanni na je ma aka yi gasar Qur'ani da tajawidi, aka samu wanda ya zo ɗaya na ɗaya, aka yi belinsa, aka sake shi, kuma aka bashi sabon babur, kuma aka bashi jarin 100,000. Kuma na ce in ya gama ya zo a kwamitinmu na aure kuma in bashi amarya ba. Kun san can baya mun zo mun gaya mai girma gwamna shawara cewa zawarawa da 'yan mata marasa aure sun yawa a garin nan. Ina jin kun ji labari ko ba ku jin abin nan? Aka aurar da 720. Da girma gwamna shi ya musu kayan ɗaki gaba ɗayansu. Suna nan yanzu amare suna zuwa suna gaishe mu. Kaga da kana ciki da yanzu kai ma ango ne. Amma yanzu ka zama ango maimakon ango. Saboda haka wannan shine ka yi wannan abin da ya wuce, ka kuma yi alkawari ba za ka sake komawa ba. Saboda haka idan haƙƙin nan ya shafi kuma kai ɗin dai akwai abin da ake kira innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Abu na uku da zaka wa kanka shine kyakkyawan aiki. Ka yawaita sallar farilla akan lokaci, sallar nafila, salati ga annabi, istighfari, hailala da sauran ayyuka na lada wanda zaka iya yin su da yawa a cikin kurkukun nan. Sannan wanda jama'a za su yi maka shine addu'a. Jama'a za su iya ma addu'a, wanda mu ma gashi muna taimako addu'a, kuma mun san kuna mana addu'a. Saboda haka muna fata Allah ya amshi addu'o'inmu a wannan wata na Ramadana. Waɗanda Allah ya musu rahama, Allah ya sa da mu a ciki. To kun ga wannan shine abin da jama'a za su yi ma. Abu na biyu shine ceto wanda Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar alkiyama, wasu za a sa su cikin ceto, Allah ya sa muna ciki. To sannan akwai kuma aikin lada, wannan idan kana da 'ya'ya ko 'yan uwa suka yi aikin lada suka ce har da kai a ciki, sai ka samu lada. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana miƙati a aikin hajji, sai ga wani mutum zai yi niyya, sai yake cewa labbaika an Shubrumata, labbaika Allahumma an Shubrumata. Sai Annabi ya ce wai Shubrumata kuwa? Yace dan uwana ne bai samu dama aikin hajji ba, shine na zo na yi masa. Sai Annabi ya ce to kai ka yi wa kanka? Yace a ban yi ba. Yace to wannan shekara ka yi wa kanka, idan ka yi shekara mai zuwa kuma sai ka zo ka wa ɗan uwanka. To idan ka samu ɗan uwa wanda zai aikin lada ya ce da sunanka, to ta nan ma za ka samu lada. To sannan ta ɓangaren Allah kuma abubuwa guda huɗu ne. Akwai musifa da Allah yake ɗora ɗan adam, irin wannan shiga kurkuku, irin abubuwa su same ka waɗanda kana ga laifinka bai kai haka ba, amma kuma wata musifa ta afka ma.
To wannan Allah ya ce allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. Wanda in musifa ta shafe su suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to waɗannan Allah zai musu salati kuma zai musu rahama kuma su ne shiryayyu. To sannan na biyu akwai azabar kabari. Wani duk abin nan da ake yi fa ba zai ji ba, duk wa'azin nan da ake ba zai masa amfani ba. Zai ji dai kawai ce ai dai malam kawai ya faɗa ne, mu ma mun ji kawai amma dai ba mu shirya ba. To wannan su ake kamawa a kabari, a yi wa mutum azaba in ya mutu, a ɗanɗana masa kuɗa sai ya gane kuransa. Wannan duk ba komai ba ne fa, nan kana shaƙa iska kana jin daɗi. In kana kurkuku ka tuna da kurkukun Allah, kurkukun Allah fa. To shine wasu za a matsa su a kabari, in an musu tambaya man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, ba amsa. Ba su yi addini ba, ba su bi Allah ba, ba su yi addinin Allah ba, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Za su tsinci kansu cikin asara, sai sun gwammace kiɗa da karatu. Saboda haka waɗannan su ne za su gane kuransu. To sannan kuma akwai ƙanƙara, wato wata gada da Allah ya ware tsakanin wuta da aljanna. Za a tara mutane a nan a ƙara tantance masu haƙoƙi a mai musu da haƙoƙinsu. Shi yasa manzo Allah ya ce kun san fallasashe? Sahabbai suka ce ba mu san fallasashe ba. Ya ce to fallasashe wanda zai zo ranar alƙiyama ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi haji, amma ya zagi wancan, ya doki wancan, ya ma wancan ƙazafi, ya zubar da jinin wancan, ko bai nemi afuwa ba ko ba su yafe masa ba. Saboda haka sai a zo a ɗora shi a sikeli, masu bin sa bashi su layi, Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza. Sai Allah ya ce to ku buga layi a biya ku. Sai a dinga karɓar aikinsa mai kyau ana ba wa mutanen da ya cuta. Idan aikinsa ya ƙare sai kuma a ce to ku da ya cuce ku ba shi da aikin ladan da zai biya ku, to ku dinga kawo zunubin ku ana ɗora masa. Sai a dinga karɓar zunubin mutane ana ɗora masa, sai an gama ɗora masa zunubi ya yi nauyi da shi, sai Allah ya ce to a wulla shi a wuta. Yace to wannan shine fallasashe, ya ɗau hakkin jama'a ko bai nemi a warware tun a duniya ba. Zaka duk wanda ka san ka cuta, lalle kai ƙoƙari ku warware. Wanda zaka iya bashi haƙuri, wanda zaka iya samun sa a gida, wanda nama kaza, da Allah abin ya wuce, Allah ya kiyaye gaba. Wanda kuma zaka iya kuɗi ne, zaka iya biyan sa, ko zaka iya neman afuwarsa, ko mutuncinsa ne, ko zaginsa ne, ko yankansa ne, ko saransa ne, ko abin nan ka ɗauka, to duka nemi a warware tun a nan duniya. Domin wannan abu ne mai sauƙi ɗan adam ya iya yafe maka a nan, amma a can wanda duk bai wuce ba fa ba zai yafe wani ba, domin shi ma ciko yake nema. Babanka ma in ya san yana bin ka haƙƙi sai ya karɓa, domin shi ma so yake ya wuce. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imrin minhum yawma izin sha'anun yughnihi. Kowa a ranar alkiyama ta kansa yake yi, ba wanda zai ɗauki a ladansa ya ba wani. Da kun ga wannan sai kuma shafa'atu rabbil alamina, ceton Allah da kansa da rahamarsa. Wannan kuma ba wanda ya shiga tsakanin bawa da Allah ko Allah da bawa. Wannan komai mutum yake yi ya dai ci gaba da tuba kuma ya sa rai kuma ya kyakkyawan fata. Rahama Allah tana da faɗi kuma azabarsa tana da tsanani. Saboda haka muna muku fatan alheri. Allah subhanahu wa ta'ala ya inganta rayuwarmu baki ɗaya, ya kyautata halayenmu baki ɗaya. Allah muna roƙonsa duk dalilan da ya sa kuka shigo, to Allah ya raba ku da wannan dalilan. Allah kuma ya kawo dalilin fitarku. A wancan lokaci da muka zo na ga mutum 400 ne da ɗan wani abu suke cin kurkuna, amma abin mamaki sai na ga yanin ku biyu na wajen 800 da wani abu. Kuma abin takaici duk matasa, matasan dai da muke ta kiran kuɗin nan, ku ne dai matasa. Saboda haka da Allah ka ku bani kunya. Kun yi alkawari tsakaninku da Allah abin da na faɗa za a ji, an ji kuma za a yi aiki da shi. Tsakaninku da Allah ba tsakaninku da ni ba, ba dan ni ba dan Allah. Ku karɓi abin nan da muka gaya muku na wa'azi ku yi amfani da shi. Muna fata kuma muna muku fatan alheri. Allah subhanahu wata'ala ya inganta mana rayuwarku. Allah ya muku albarka a rayuwarku. Allah ya kawo dalilin fitarku nan kuma ya sa fitar ta zama alheri a gare ku da addininku da al'ummanku da iyayenku da kanku. Allah ya ba ku sana'o'i da aikin yi. Allah subhanahu wata'ala kuma ya sa mu haɗu da ku a wani gurin da za mu yi farin ciki da ganin ku, ku farin ciki da ganin mu. Muna muku kuma fatan alheri, kuma insha Allahu za mu dudduba abin da aka ba mu na list na Waɗanda suke da 'yan tara da sauransu, za mu je mu dudduba, mu sadu da waɗanda za su bibiya insha Allah, kuma za ku ji bayanin da zai biyo baya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna fata kuma duk wanda ya fita, to da Allah ya mana alkawari cewa za mu gan shi a inda za mu ji daɗi, za mu gan shi a inda za mu yi farin ciki, za mu gan shi a inda za mu wato abin nan. Akwai lokacin da na kai ziyara a prison na daidai wata 2 da ya wuce, aka kawo min list ɗin wasu matasa guda 45. Bayan sun fito, na tara su a wani guri, na ce su zo in musu lacca. Aka yi musu lacca, duk na tambaye su. Wani ya ce wallahi shi handset ɗin wani ya ɗauka. Wani ya ce min shi babarsa ma ya daka, ya ce kullum yana ta kuka yana nadama wannan babarsa ma mahaifiya. To suka ce to wannan sai an nemo ta. Na sa aka nemo ta. Na ce abu ɗaya nake so ki min dan girman Allah. Ta ce malam, ba abin da za ka ci a wajen ba zan ba. Na ce ki yafe wa yaron nan. Ta ce to ai malam bai kyauta min ba. Na ce na sani, amma ina nema masa afuwa, ki yafe masa. Ta ce to malam, na yafe masa, Allah ya masa albarka. Sai da ya faɗi ya sujjada godiya saboda jin daɗi. Na ce to yanzu komai ya maka kyau. Dama alhakin da zai tabinka na wannan baiwa Allah ce, ko ka fita ma sai ka dawo domin alhakin wannan baiwa Allah. Amma tun da ce ta yafe maka, to alhamdulillah. To da aka kowa fa faɗi sana'arsa da waye, muka ɗan wasu hanyoyi aka ɗan sassama wasu jari, suna nan sun kama sana'o'i iri-iri da sauransu. Da haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya yi albarka a rayuwarmu gaba ɗaya, ya kuma sa mu a cikin wannan wata na Ramadana waɗanda ake musu rahama, Allah ya sa da mu a ciki. Allah kuma ya karɓi addu'o'inmu, ya kuma karɓi manufofinmu masu kyau, ya kuma inganta abubuwan da muka zo da su. Da abubuwan da muka zo da su 'yan kaɗan ne, ba su da yawa, 'yan kayan sawa ne, sai magunguna, sai sabulu da ɗan sauransu. Wasu yanayin yanzu da ake ciki, ana cikin hali na da talauci da wahala. An nemi taimako, amma abin da aka samu dai bai taka kara ya karya ba. Amma muna fata za ku karɓa da haƙuri, kuma 'yan uwanku sun ce suna muku addu'a, kuma suna gaishe ku, kuma suna muku fatan alheri. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum. To na farko dai ya tabbata a hadisi, wanda ya sha kayan maye din sai ya kwana 40 yana sallah ba karɓa ba. Tabbas wannan hadisi ne sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka kenan ya kamata a nisanci kayan maye, domin hankali ai shine dan adam. Allah yana cewa la'allakum ta'qiluna. Kuma kayan maye kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Ko ba yana nufin dan an ce in kai kwana 40 kana sallah ba karɓa ka zaka ce to bari in ware kwana 40 ban yi ba. In ko ba kai ba, ko musifa ta fi musifa. Domin an tambayi dan wuta ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin. Dama daga lalacewa farko da ɗan adam yake samu shine rashin sallah. In dai baka sallah to ka lalace, san ba gyararre ba ne kai. Domin gyaruwa gaba ɗaya tana cikin sallah. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah tana hana alfasha da munkari. Shi yasa controller ya faɗo wata magana kafin mu shigo, ya ce ya fahimci wato ta wa'azin da ake yana tasiri, kuma ya fahimci ana karatun Muhammadiyya, ana karatun Qur'ani, kuma ya fahimci akwai nadama daga matasa da yawa waɗanda yake ganin in suka fita da wuya su dawo. To wannan shaidar da controller ba akan ku ta mun daɗi sosai, wallahi sosai na ji daɗi. Don wata ran ba za mu ji daɗi ma mu zo mu ce ai yaran nan yanzu daɗa ma taɓarɓarewa suke yi, lalacewa suke, wa'azin da kuke zuwa kuke musu ma baya tasiri. To kaga wannan sai mu ji zafi, mu ji cewa ashe mu ma zuwan namu ba shi da amfani. To mun fahimci zuwan mu da ake yi yana da amfani, kuma za mu ci gaba da zuwa insha Allah. Sannan tambaya ta biyu, wanda ya ridda idan ya dawo aikinsa zai dawo. Idan ya mutu a riddan shine ba zai ga komai ba, blank zai ga takardunsa a lahira, sai ridda kawai za a rubuta a kai shi wuta. Amma mutum ya yi ridda kuma ya dawo da kansa, to za a dawo masa da kyawawan ayyukansa kamar yadda malamai suka faɗa. Amma mutuwa a riddan, waya mut, Allah ya ce wa huwa kafir, waya mut wa huwa, in ya mutu ne bai dawo ba, to shine yayi asara ta dindindin. Amma in ya gane kuransa ya dawo ya ci gaba da addininsa, to wannan ayyukansa na baya za a dawo masa da su, kamar yadda malamai suka yi bayani ƙarƙashin wannan aya ta suratul Baqara da kuma ta suratul Ma'ida. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa man yatruku adini fa yamut wa huwa kafirun.
Ga Allah ya sa sharaɗi, fa ya mutu wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. To in bai mutu ba, in ya dawo za a dawo masa da aikinsa. Dangane ga tambaya ta ƙarshe.
Azumi ba sallah.
Azumi ba sallah mai kenan akai kuma? Ai ba an yi ba ai ba kenan. Kai ba kan gangan jiki kenan. Ai azumi tare da sallah suke tafiya. Ai mai sallah yake azumi, mai azumi ne yake sallah. Ku ji ba malamai suka ce Allah ya haɗa abu huɗu alƙur'ani, uku alƙur'ani tare suke tafiya. Aqimus salata wa atuz zakka, tare suke tafiya. Atiullaha wa atiur rasul, tare suke tafiya. Anushkurli wal walidayka, tare suke tafiya. Wanda yake bautawa Allah baya kyautatawa iyayensa, ba za a karɓa ba. Wanda yake sallah baya zakka yana da hali, ba za a karɓa ba. Wanda ya bi Allah bai bi annabi, ba za a karɓa ba. To shi azumi ai shi yake gyara mutum. To da Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, sai Allah ya ce la'allakum tattaquna. So in ba takawa ko ba shiga aljanna. Dan Allah ya ce uiddat lil muttaqina, an yi tanadin aljanna ne ga wato wanda yake mai tsoron Allah. To da haka sallah ai tafi sauƙi ma akan azumi, tunda azumi rashin ci ne. Ita ko sallan nan ƙwaya nawa ce ne? Kullum kana da awa 24, minti 1440. In ka tattara sallah gaba ɗaya ba ta cin awa ɗaya. Azahar, la'asar, magariba, isha, asuba ba ta cin awa ɗaya. Wanda liman ya tada sallah ya minti 15 bai sallama ba. Ka tuno lokaci a sallar dai azahar ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba. To in ma an yi minti 15 biyar, in an yi minti 10 10 ma, minti 50 kenan. Kana da rarar awa 23 da minti 10. Kun ga ashe sallah bata ɗauki 1% ba, bata ɗauki 10% ba a cikin awanninmu. Saboda haka ashe kenan ya kamata mutum ya yi sallah. Kuma sallah ita ce alaƙa kai tsaye tsakaninka da Allah, domin shi a gabansa kake. Allahu akbar da kace, da ruku'u da sujjada da tahiyya, ko ma kana cikin musifa baka sallah, to me amfaninka? Ai sallah ne in kai sujjada zaka gaya wa Allah, Allah na tuba, Allah ka inganta rayuwata, ka ki mun kaza, ka yi mun kaza, ka yi mun kaza. In ka gama kai istighfari, kai salatin annabi, kai halala, ka roƙa wa iyayenka, ka roƙa al'ummar musulmi, ka roƙa wa kanka, ka roƙa wa ƙasarka, ka roƙa alheri. Mutum baya wannan kaga ba shi da amfani. Saboda haka a haɗa sallah da azumi da zakka da haji da dukkan rukunan musulunci guda biyar. Ai kun ga a hadisin abu 12 aka faɗa ko? Da Jibril ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama anil Islami, sai ya ce al islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimus sala wa tu'tiyaz zaka wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. Sai ce to akhbirni anil imani, sai ya faɗi abu shida. Al imanu an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi. Sai ce akhbirni anil ihsan, sai ce al ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kun ga shikenan waɗannan su ne rukunan musulunci biyar, rukunan imani shida, rukunin ihsani guda ɗaya. Musuluncin gaba ɗaya akan waɗannan abubuwan 12 yake tafiya. In ka cire ɗaya to ka tarsgaɗe musuluncin ka, ba shi da kyau. Saboda haka Allah ya ba mu kyakkyawan niyya da kyakkyawan fata da kyakkyawan rayuwa da kyakkyawan makoma.
Sun addu'a wai mahaifiyarsa kunnuwanta yana ciwo.
To akwai wanda ya tuno da mahaifiyarsa ya ce a yi mata addu'a kunnuwanta yana ciwo. To mun zo addu'a bayan mun ji jawabin abin nan ɗin controller, za mu yi addu'a gaba ɗaya har mahaifiyar taka sai mu sa ta a ciki insha Allah. آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان، بديع السماوات والأرض، ذو الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها.
من قول وعمل. ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna tawassali, muna kamun kafa gare ka da sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka, wanda an yi tawassali an yi kamun kafa da su kake amsawa. Allah, ka biya mana dukkan bukatunmu na alheri. Allah, muna roƙonka kyautata halayenmu, kyautata aƙidanmu da ibadanmu da mu'amalanmu. Allah, muna roƙonka ka cusa kyawawan halaye da imani a zuciyarmu. Allah, ka ƙara mana sanka da san annabinka, da girmama ka da girmama annabinka, da bin umarninka da hannuwa da hannuwarka. Allah, muna roƙonka rahamarka da afuwanka da tausayinka da jin ƙanka. Allah, muna roƙonka rahamarka da afuwarka da tausayinka da jin ƙanka. Allah, waɗanda kake musu rahama a wannan lokaci, Allah ya sa muna da rabo a ciki. Allah, waɗanda kake ‘yantarwa daga wuta, Allah ya sa muna daga ciki. Allah, ‘yan uwanmu da suke wannan gida, Allah, abin da suka yi, Allah ka yafe musu, ka ba su dalilin fita. Allah, ka sa in sun fita su gyara halayensu da ɗabi'o'insu da ɗabi'o'insu da halayensu. Allah, muna roƙonka kai mana afuwa baki ɗaya, kai mana rahama baki ɗaya, ka ji kanmu baki ɗaya. Allah, ka amsa mana dukkan buƙatunmu na alheri. Wanda yake da buƙata ta alheri, Allah ya biya masa. Wanda yake cikin wata damuwa, Allah ya yaye masa. Allahumma la tad'u lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, wala mubtalan illa afaita, wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha wa yassartaha alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
All across oceans.